Sauraro, kamar da yadda kuke kallon wannan bidiyon, shine kaɗan daga cikin irin gagarumin nasarori da jami'an tsaro suka yi, musamman ma dai akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar da kuma sassan ƙasar. Amma dai sakamakon bidiyon yayi muni, muna neman gafara, ba za mu iya sako muku cikakken bidiyon ba saboda irin munin bidiyon da kuma irin yadda ake azabtar da wasu 'yan ta'addan da aka kama. Amma dai za mu zayyano muku bayanan da kuma irin abubuwan da suka faru. A kuma zalika dai, bayan dai yunkurin janye sojojin ƙasar ta Chadi da Muhammad Idris Deby Itno yake yunkurin yi a tafkin Chadi da suke aikin haɗin gwiwa da sojojin Najeriya domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya, wanda hakan ne dai ya sa shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Tinubu ya dai tura tawaga domin ganin ba janye wa'innan sojojin ba sun samu gagarumin nasarori. Haka kuma zalika da 'yan ta'addan Lakurawa dai ƙarshen su ya riga da ya zo, domin sojojin ƙasar ta Najeriya sun ƙara shirya wasu muggan makamai domin ci gaba da ƙara tarwatsa sansaninsu a jihar Kebbi da kuma jihar Sokoto. Yasa dai masu sauraro, don Allah muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da irin yadda aka fara shiri domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa. Da ƙarshe kuma ku ji irin nasarori da aka samu akan 'yan bindiga da kuma kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram. Ministan tsaron ƙasar ta Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya dai tabbatarwa 'yan Najeriya, kamar yadda za mu karanto muku, cewa dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya sun shirya kawo ƙarshen 'yan ta'addan nan ta Lakurawa, don haka 'yan ƙasa ku kwantar da hankalinku. Badar ya buƙaci mutanen jihohin Kebbi da Sokoto su kwantar da hankula, sojoji za su murƙushe 'yan Lakurawa da 'yan bindiga nan kusa nan ba da jimawa ba. Ministan ya ba da wannan tabbaci ne a jihar Sokoto da yake ran gadin duba kayan aikin rundunar sojojin sama ta Operation Fansan Yamma, kamar yadda Tribune ta kawo 24 TV ke karantowa. Muhammad Badaru ya ce sojojin sun tashi tsaye sun ɗauki tsatsauran mataki kan 'yan tada kayan baya ta Lakurawa waɗanda suka fara ayyukan ta'addancinsu a Kebbi da Sokoto, kuma ba za a taɓa zuba musu ido a ga har abada su masu ƙarfi ba. Badar ya ce, kun ji daga bakin shugaban ƙaramar hukumar da 'yan Lakurawa suka kai hari a jihar Kebbi, ya shaida tilin dakarun sojoji da muka girke. Tuni gwarazan jami'an tsaronmu suka fatattaki 'yan Lakurawa daga yankin gaba ɗaya. Kuna da masaniyar ruwan bama-bamai da aka yi a maɓoyar 'yan bindiga? Domin fa tabbas ana ci gaba da zazzagan wuta, kuma nan ba da jimawa ba tabbas za a kawo ƙarshen su. Dangane da 'yan Lakurawa, Badaru ya ƙara da cewa mutane da ke zaune a yankunan da 'yan ta'addan ke kai hari za su shaida matakin da sojoji suka ɗauka, kamar yadda Badarin ya ce mutanen da suke a wannan yankin da Lakurawan suke su ne kaɗai za su iya ba da asalin zance da kuma shaidan abubuwan da ya faru, irin nasarorin da sojojin suka samu da kuma yadda aka ɗiba sama da kwanaki kusan 6 ana zazzagan wuta da kuma ɓarin wuta a sassan 'yan tada ƙayan baya na 'yan bindiga da kuma Lakurawa. A cewar sa, dakarun tsaro ba za su huta ba har sai sun kakkaɓe dukkan 'yan Lakurawa da sauran ƙungiyoyin 'yan bindiga domin dawo da zaman lafiya a wannan yankin arewacin ƙasar ma ta Najeriya baki ɗaya. Ministan ya ziyarci jihar Sokoto ne tare da rakiyar hafsar rundunar sojojin sama Air Marshal Hassan Bala Abubakar da wasu manyan jami'ai. Haka kuma zalika dai sojojin ƙasar ta Najeriya dai sun samu gagarumin nasara gurin ƙara tarwatsa tarin 'yan tada ƙayan ba ta ƙungiyar ISWAP a yankin da ke ƙaramar hukumar Marte. Sojojin Najeriya sun yi wani lugudan wuta akan 'yan ta'addan ISWAP masu yawa a jihar Borno. Rahotanni na nuna da cewa sojojin sun samu nasarar hallaka 'yan ta'addan ne akalla sama da mutum 50 yayin lugudan wutar. Jaridar The Nation ta wallafa cewa kakakin sojojin saman Najeriya Olusola Akinboyewa ne ya sanar da wannan kyakkyawan labarin. Rundunar sojin saman Najeriya ta kashe wani babban jagoran 'yan ta'addan ƙungiyar wadda kira suna Dauda Bashir. Rahotanni sun nuna cewa sojojin sun kashe Bashir Dauda bayan lugudan wuta da suka yi a ƙaramar hukumar Marte. Bayan kisan jagoran 'yan ta'addan, sojojin saman Najeriya sun samu nasarar kashe ƙarin 'yan ta'addan ƙungiyar akalla sama da mutum 49 da kuma jikkata wasu. Sojojin sannan sun kashe 'yan ta'addan ne a wasu wurare huɗu da aka yi wa lugudan wuta a ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci a arewa maso gabashin ƙasar. Daga cikin nasarar da sojoji suka samu akwai lalata kayan abincin 'yan ta'addar a yankunan Jubalaram, Bulwa da Tumbu Ƙarfe. Sojojin sun yi nasarar lalata shinkafa, gero, wake na 'yan ta'addar, wanda hakan zai iya jefa miyagun cikin rashin abinci da kuma cikin tashin hankali.
Da kuma irin yadda za su ci gaba da fama da yunwa da neman mafaka, wanda hakan zai ƙara yaƙar su da kuma ƙara rage musu ƙarfi. Sai dai kuma mu koma can dai yankin jihar kudancin ƙasar ta Najeriya, inda dai 'yan bindiga suka aiwatar da wani mummunar ta'asa, inda dai suka kashe mutane da dama da kuma kashe wasu jami'an tsaro na 'yan banga guda huɗu a can yankin kudancin ƙasar ta Najeriya a nan jihar Imo. Haka kuma zalika dai in muka koma tsakiyar arewacin ƙasar ta Najeriya a jihar Taraba, inda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki na rashin imani suka kashe wani babban manomi. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani manomi tare da sace wasu manoma shida a ƙauyen Garbatau da ke cikin ƙaramar hukumar Bali a jihar ta Taraba. 'Yan bindigan sun kashe manomin mai suna Alhaji Mai Wanda Mai Bultu a cikin gonarsa a ƙarshen makon jiya. Rahoto cewa marigayin babban manomi ne a ƙauyen Garbatu wanda ke da tazaran kilomita kaɗan daga garin Garbace. Sauran manoman guda shida an yi garkuwa da su ne a ƙauyen Garbatau da ke tsakanin wasu tsaunuka biyu, inda 'yan bindigan suka yi awon gaba da wayannan manoma bayan da suka kashe babban manomin. Wani mazaunin garin Mai Hula mai suna Adamu Dauda ya bayyana cewa masu garkuwa da mutane sun tuntuɓi iyalan manoman da aka sace, inda suka buƙaci da a ba su kuɗin fansa har kimanin naira miliyan 100 kafin nan dai sako wa'innan mutane shida da suka yi awon gaba da su. Adamu ya ci gaba da cewa a irin wannan lokaci a shekarar da ta gabata, ɗaruruwan masu garkuwa da mutane sun mamaye yankin tare da sace manoma da dama, inda suka hana su yin girbin amfanin gonakinsu. Ya ce manoman suna girbin amfanin gonakinsu, amma masu garkuwa da mutane suka dakatar da aikin kamar yadda suka yi a bara. Sai dai kuma yanzu dai ba a samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba ba, wadda ya kira da suna SP Usman Abdullahi, kan wannan lamari kafin haɗo muku wannan rahoto. Kakakin 'yan sandan bai amsa kiran wayar da aka yi masa ba, kuma bai dawo da amsar saƙon da aka tura masa ba har kawo haɗa muku wannan rahoton. Amma dai halin da ke ciki dai, al'ummar wannan yankin na ƙauyen Garbatau sun bayyana irin tashin hankali da suke ciki da ke ƙaramar hukumar Bali a nan jihar Taraba da ke tsakiyar da ke gabashin ƙasar ta Najeriya, da dai suka bayyana irin mummunan halin da suke ciki da kuma irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da ƙara kai musu munanan farmake-farmake babu ƙaƙƙautawa. Haka kuma zalika dai a dai can nan jihar kudancin ƙasar ta Najeriya, Anambra, wasu 'yan bindiga sun kai hari a jihar Anambra inda suka kashe jami'an tsaro guda huɗu. 'Yan bindigan sun kai hare-haren ne a tsakanin ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 8:45 na safiyar ranar Litinin 18 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. Jaridar Leadership, kamar yadda ta rawaito Gido 24 TV ke karantowa, harin kamar ta ce cewa harin na farko ya faru ne a ƙauyen Abatete da ke ƙaramar hukumar Idemili ta Arewa a jihar ta Anambra da ke ƙasar ta Najeriya. Harin 'yan bindigan ya yi sanadiyar mutuwar wasu 'yan banga uku da ke tare da shugaban ƙauyen Abatete, Chief Ezebinobi Ezugbu. Harin na biyu ya faru ne a Kwanar Igbo da ke ƙaramar hukumar Dunukofia da misalin ƙarfe 8:45 na safe na ranar Litinin, inda 'yan bindigan suka hallaka ɗan banga ɗaya tare da ƙona motar su ƙirar Siyana. Rahotanni sun ce shugaban ƙauyen Abatete ya samu raunuka a yayin harin. Wata majiya a Abatete ta ce an garzaya da shugaban zuwa asibiti, duk da cewa akwai fargabar da yiwuwa zai iya rayuwa sakamakon munanan raunukan da 'yan bindigan suka yi masa. Muna fatan ya tsira saboda mun samu labarin cewar sashi ya same shi a kai. Sai dai kuma ya tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Anambra, SP Chukwu Ikenka, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika. Sai dai kakakin 'yan sandan ya ce ba zai iya tabbatar da adadin mutanen da aka kashe da kuma aka jikkata ba da kuma iya adadin mutanen da aka sace, amma daga baya da halin da ake cikin suka yi bincike za dai sanar da manema labarai domin dai mu kawo muku irin yadda abubuwan suka auku da mutanen da aka jikkata da kuma mutanen da aka kashe a wannan yankin na Abatete da kuma mutanen da maharan suka yi awon gaba da su.